Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 29. Tun daga sannan muka ɗora akan sabon tsari. Yawanci da safe zai siyo Lipton da siga da biredi. Wata rana idan ya ga dama ya siyo madara da Milo, ko ya siyo ƙwai, su dankali, doya, duk zai siyo ya ajiye. Sai dai irin ikon da yake gwada min akan abincin ya sa lokuta da yawa nake haƙura da koma menene ya kawo, sai dai na bar masa kayansa ya ci. Da rana kuma shi zai ɗibar min iyaka abin da zan dafa wa cikina da nashi. So ɗaya na yi masa magana akan idan kuma muka yi baƙi fa, yaya zan yi tunda kulle ɗakin yake? Bai bani amsa ba, ni ma kuma ban sake tayar da zancen ba. Sauƙinta ban fiye yin baƙi ta ɓangare na ba. Shi ma ‘'yan uwansa da suke zuwa da yanzu duk sun ɗauke ƙafa. Abubakar ne kaɗai zan ce har yanzu alaƙar mu take nan, bai canza layi ba. Sai kuma Anta Amina, ita kuma tsakanin mu gaisuwa a waya, ko kuma idan mun haɗu a gidan Haja. A haka rayuwa ta buɗe sabon shafi, na yaye Al'amin na ɗauki cikin Sharifa. Don ina ganin ba zan iya jurewa ba har na haƙura na saba. Abin ma ya daina damuna, musamman da hakan ya kasance silar dawowar nutsuwa da kuma walwala cikin zamantakewa ta da Bilal. Mun daina faɗa, soyayya da tattalin da nake kwaɗayin in same su, da na zauna na yi tunani, sai na ga dama ita rayuwa bata taɓa zama wa mutum 100% yadda yake so ba. Wasu matan sukan samu biyan buƙata na ababen more rayuwa, amma kuma su rasa kula da farin ciki a gurin mazajensu. Wasu kuma su rasa wadata, amma su samu farin cikin. Ni dai na faɗa a tsaka-tsaki, domin dai ko da ba na samun abin da nake so ko kuma na saba da shi, bai banni da yunwa ba. Sannan ina samun soyayya da tattalin da na tabbata ba kowace mace ke samun irin haka a gidan aurenta ba. Amma duk da haka, na sani son da nake masa ne yake lulluɓe komai a idona. Allah ya sani ina son Bilal, son da ban san iyakarsa ba. Ba kuma na fatan rayuwa babu shi, dan na san ba zan iya ba. Cikin kuɗin da nake da shi a hannuna da na account, nake cira na yi duk abin da nake buƙata wanda bai bani ba. Sau tari zuciyata takan raya min na sayi abin da nake so na dafa na ci ni kaɗai idan baya nan. Amma sam na kasa yarda da haka. Ko gida na je na samo abu ba zan iya ɓoye masa ba. Tunda kuma ya fahimci akwai kuɗi a hannuna, 500 ɗin da ya fara bani dama a matsayin kuɗin cefane sai ya daina. A cewarsa babu abin da baya siyowa. Bai kuma taɓa tunanin abin da yake siyarwa ko yake ɗiba min baya isa ba. Zan dafa abinci da naman kaza ya ci har ya fi ni iko a kai ba tare da ya tambaye ni a ina na samu kuɗin da na sayi kazar ba. Bai taɓa ganina da wata sutura ko abin kwalliya wanda ba shi ya siyo min ba, kuma ya tambaye ni a ina na samu. Idan akwai abin da nake jin damuwa a kai har yake jefa ni a tunani, bai wuce yadda bai damu da komai ba har idan ba huruminsa na shiga ba. Amma kuma daga ranar da ya faɗa min wata magana, daga lokacin na fahimci kuskuren da mutane suke ta faɗin na yi akan auren Bilal. A ranar kuma na fara shakkun sahihancin ƙaunar da nake tunanin yana min. Ya saka min kokonto akan ainihin manufarsa akan aurena. Watan Al'amin 18 na yaye shi, kuma a watan na samu wani cikin, wanda ko kusa Bilal bai yi maraba da samuwarsa ba. Wai dama baki komai na tsarin iyali ba? Ni na zata hankalinki zai baki ki ba sai an tuna miki ba. Kina kallon yadda abubuwa suke tafiya, kuma kawai zaki kama ki wani sake yin ciki? To ni dai gaskiya ban so haka ba. Abin da ya faɗa min kenan lokacin da na shaida masa ina da cikin. Gaba ɗaya sai na rasa yadda zan fassara maganganunsa. Fassara ta kai tsaye dai, na san yana nufin baya son cikin kenan. Sai dai na yi ƙoƙarin kyautata masa zato da ba shi damar gyara maganarsa ta hanyar cewa yanzu me kake nufi kenan? Duk yadda kika ɗauka haka nake nufi. Ni dai na faɗa miki, ban so kika sake samun ciki yanzu ba. Kina sane tun ba yanzu ba na gaya miki. A tsari na gaba ɗaya bana son ‘ya'yana su haura guda uku. Yanzu a ƙasa da shekara 4 kina shirin yin ‘ya'ya biyu. Ya yi tsaki haɗi da tashi ya bar min ɗakin. Ko a mafarki ban taɓa zaton Bilal zai ƙyamaci abin da ya fito daga gurina ba. Na jinjina ƙarfin halinsa da har ya iya rintsi ido yake faɗar abin da ni da shi mun san ƙarya ne. Bilal da yake cewa idan mun yi aure duk shekara zan riƙa haihuwa, mu yi dariya, na ce akuya yake son na zama kenan. Amma wai yau shine zai dubi tsabar idona ya ce min baya son cikin da yake jikina. A haka na reni cikin Sharifa cikin kunci da baƙin ciki, domin kwata-kwata Bilal canza min yayi. Sai mu yini mu kwana bai ce min komai ba. Da farko ya sako lokacin da mama ta ɗauki Al'amin ganin ina shan wahalar laulayi. Watan sa 2 a can gidan kafin aka dawo da shi.
Dawowa ta sama da farko bai wani nuna ɓacin rai ba, sai bayan da siyayyar kayan ciye-ciyen da aka haɗo shi da shi suka ƙare. Ranar da na fara masa magana da zai fita, na ce ya taho masa da ƙwai da Cerelac, don har sannan ita kaɗai yake iya yi wa shan ƙoshi, sai kuma ƙwai. Haka ya rufe ido ya riƙa zazzaga min masifa, har yana faɗin da an san ba za a iya riƙe yaron ba, to a kan me za a ɗauke shi a je a lalata shi da ciye-ciyen banza? Ba zai siyo ba. Ai da tun farko ni na koya masa shan siril ɗin. Har kunu Hajja ta haɗo ta kawo, amma na ƙi bashi. Don haka sai na ci gaba, shi ba zai iya ba. Ranar sai da na ji kamar na haɗa kayana na bar masa gida, amma ba zan iya ba. Ina son sa, ina kuma son zama da shi. Na yi uzurin cewa cikin da na samu ba tare da shawararsa ba ne ya ɓata masa rai. Na kuma ɗauki alƙawarin da zarar na haihu, ba zan fito daga leburun ba sai na yi fulanin, har idan hakan zai faranta masa rai. A haka na haihu, na sami ‘ya mace wadda ya bani zaɓi akan sunan da nake so. Na zaɓa mata suna Sharifa. Sai ana gobe suna kafin ya bani 70,000, wai ko akwai abin da zan buƙata. Na yi murmushi kawai na karɓa. Ba abin da nake nema wanda bani da shi. A lokacin na gode wa gatan da Anti Labiba ta min, na kwashe duk wani abu da muke da shi double a lokacin haihuwar Al'amin ta ɓoye min. Riguna kawai na kwalliyar mata na siya, don duk wani unisex muna da su. Ban yi taro ba, duk da ‘yan uwansa sun zo, amma da suka ga babu kowa a gidan ba su zauna ba suka tafi. Haka na shiga renon yara su biyu. Sai kuma a lokacin na fuskanci zaton da nake yi na zan iya ɗaukar nauyin kaina da abin da zan haifa ba tare da na damu da abin da Bilal zai min ba, na ga ba mai yiwuwa ba ne. Aban da yake bani kuɗi tun da na haifi Sharifa ya janye min tallafi. Sai na yi zuwa 5 gida ba tare da ya bani ko sisi ba. Idan ma zai bani baya bani da yawa kamar da. Ƙarƙarin kyautar ba ta haura 10,000 ko 20,000. Saɓanin da da duk watan duniya sai ya tura min 50,000, wanda ko mama bata san da hakan ba, kuma shi ya hana na faɗa mata. Sannan da sanda na je gida idan zan tafi sai ya bani na mota. A sannan na fara gane ainihin abin da ake kira da yau da gobe bata bar komai ba. Ga hidimar yara, ga damuwar Bilal da gaba ɗaya zaman mu ya canza salo. Dota inda nake zaton matsala ne ƙoƙarin gyarawa, amma kamar ina sake rura wutan ne. Idan na yi abinci haka zai balbale ni da masifa ya ce na koyi mugunta. Wai yanzu sai na riƙa abinci kamar wadda za a ba wa bayi, ba test babu komai. Akwai ranar da na yi tuwo da miyar kuka, kamar yadda ya faɗa min na yi kafin ya fita. Da ya dawo na kawo masa, haka ya sa ƙafa ya ture kwanon miyar, ya riƙa sababi, har da yi min Allah ya isa akan ɓarna abincin da nake masa kamar da yadda ya ce. Abincin da ni da yaransa muka ci, amma shi ya ce ba daɗi ba zai iya ci ba. Na rasa gane kan Bilal, na kasa fahimtar inda ya sa gaba. Duk yadda nake tunanin na samo bakin zaren, shirin baya wuce kwana 2 zuwa 3 zai sake birkicewa. A sannan na fahimci hanya ɗaya ce take samun min farin ciki a tattare da Bilal, shine samuwar kuɗi a hannuna. Idan ina da kuɗi da zan girka masa abinci mai daɗi a ci, za mu ɗauki tsawon lokaci ba tare da kowa ya ji kanmu ba. Daga sanda cefane ya canza, na fara girka zalla abin da ya ajiye mana, sai tashin hankali ya ce ina lalata masa abinci. Na fahimci abin da yake so, ko da ba zan ɗauki kuɗi na bashi ba, yana so na wahalta masa, shine farashin soyayya ta a gare shi. Da kyar na iya buɗe idona da suka min nauyi a dalilin kukan Al'amin da na jiyo. Na yunƙura da kyar na tashi ina dafe kaina da yake min ciwo matuƙa. Wayata na janyo na duba, 2 saura kwata. Lallai na daɗe a kwance ashe. So nake na fita na ji dalilin kukan nasa tun kafin ya tashi Sharifa, wadda a garin lallaɓa ta ne bacci ya kwashe ni nima. A jiya zuciya na sauke saboda jiyo muryar Bilal a falon yana tambayar sa me aka yi masa. Duk da cikin faɗa da hargagi yake maganar, amma shirin da Al'amin ɗin ya saka min nutsuwa, har na miƙe da kyar na shige ban ɗaki. Yana fitowa ya shigo ɗakin yana jan rai, kamar numfashinsa zai ɗauke. Na janyo shi jikina a hankali na ce, ka san idan ka bari kukanka ya fita, daɗi ya ji muryarka zai dake ka ko? Wai me ma aka yi maka ne? Wa ya ɗauko ka daga makaranta? Bai bani amsa ba sai rungume ni da yi. Na riƙa shafa bayansa har sai da ya daina ajiyar zuciya, bacci ya ɗauke shi daga tsayen da yake kafin na kwantar da shi. Na zare masa takalman ƙafarsa, sannan na miƙe da kyar ina dafe kaina na fito falo. Bilal na zaune akan tusita, kunnensa na sakale da AirPods, yana danna wayar da ke hannunsa, fuskarsa ɗauke da murmushi. Lunchbox da school bag ɗin Al'amin da ke ajiye a ƙasa na ɗauka. Motsi na ya sa ya ɗago ido ya kalle ni, na yi kamar ban gan shi ba na yi wucewa ta kicin. Yana jin motsin alamar ya biyo ni na maza na kullo ƙofar kicin ɗin.
Yana jin sa ya zabga tsaki, ya ce, "Halima, so kike ki ƙure haƙuri na ko? Tun jiya nake binki akan ki zauna mai magana, amma kin ƙi. Wai me yasa kike haka?" Kwanukan da ban samu na wanke ba, su na shiga wankewa ba tare da na bi ta kansa ba. Jan har na gama bai fita daga falon bai sa na nemi kujera na zauna haɗi da jingina da cabinet. Dan gaba ɗaya bana jin daɗin jikina. Sai da na jiyo kukan Sharifa kafin na fito daga kicin ɗin, na tarar da ita a hannun Bilal. Yana gani na ya nufo ni yana cewa, "Jikinta yayi zafi sosai, kuma ki ji numfashinta yadda yake yi." Karɓarta ne na wuce ɗaki ba tare da na amsa shi ba. Na sake fitowa na wuce kicin na ɗauko sauran kunun da na dama mata. Sauran madara da na ajiye akan dining na nema ban ganta ba. Na ɗaga kai na kalli Bilal da ke tsaye, shi ma yana kallo na. Ya ce, "Am, bari na karɓo a shago, na yi amfani da ita." Banza ne masa na shiga shayar da ita, shi kuma ya fita. Da kyar take shan nonon saboda hancinta da ya toshe, ta baki take numfashin. Wata irin mura take mai zafin gaske. Tunda ya kwashe su ya kai su gidan Hajara na Juma'a, ko cikakkiyar awa 2 ba su da tafiya ba, sai ganin su na jage-jage cikin ruwan sama. Salima ‘yar Anta Amina ta kawo su. Wai kuka take yi, shine Hajja ta ce a maido da ita. Ta rana ta fara mura, duk da na ba su loratidin da paracetamol. Ta Al'amin kwana 2 ta warke, ita kuwa kamar ana ƙara mura. Ga tari da amai, dole na sake kai ta kemis, an ba ta wani magani, amma a banza. Ganin abin na neman wuce hankali ya sa dole na tattara 'yan kuɗin da ke hannuna na kai ta asibiti. Bayan an yi mata test suka tabbatar min da infection ne. Magungunan da aka rubuta mata antibiotics a famasi 24,000. Ba ni da su, kuma ba ni da ƙarfin halin da zan kira wani cikin 'yan uwana a yanzu na roƙe shi kuɗi. Haka na koma gida na bashi takardar, kai tsaye kuma ya ce min bashi da kuɗi. "Kina sane kika kai ta wannan asibitin ai, bayan kin san shegen tsada ne da su. Ni ba ni da wasu kuɗi da zan baki ki siya mata magani yanzu. Sai dai ki jira zuwa jibi mu gani. Akwai abin da nake saka rai, idan na samu sai a siyo." Banda ma jaye-jayen abu, normal mura ce fa. Kin sani, amma kin je sai an jawo yarinya wani ciwo na daban. Ya faɗa yana danna wayarsa da ta zama abokiyar hirarsa a yanzu. Ko da yaushe tana hannunsa yana kallo yana murmushi. Dan da ni na damu da lafiyarta, haka na sai da zobe na guda ɗaya na siya mata magunguna da abincinta. Na yi wa Al'amin shopping ɗin abin tafiya makaranta. Don cewa ya sai dai na riƙa zuba masa da abin da muka karya da shi. Ba zai ɗaukar wa kansa ƙaryar da ba zai iya ba. Dama akan saka shi makaranta ma sai da raina ya ɓaci. Cewa ya ba shi da kuɗi yanzu, sai dai a jira zuwa second term. Kawai tsirfa ce irin taki. Shekara 3 ne zaki wani dama a saka shi a makaranta? Ni ban yi lissafi da kuɗin makaranta ba gaskiya a watan nan da na gaba. Sai dai ki jira second term sai a saka shi. Idan kuma ba za ki iya jira ba sai ki saka shi, tunda ke kike so. Amsar da ya bani kenan lokacin. Har kuma aka cinye first term aka shiga hutu bai tada maganar ba. Ƙarshe dai ni ɗin da na damu, ni na nemi kuɗi na kai shi makarantar. Kuma ya dawo zai min haukar ƙarya, wai akan me zan kai shi, ko ce min ba zai saka shi ba. Kuma shi ba wacce na kai shi ya niyya ba, sai a cire shi a mai da shi wacce yake so. Peak ya siyo leda biyu, na haɗa kunun na bata, tana gama sha kuma ta koma bacci, bayan da na bata magungunanta na zuƙe mata majinar da ta hana ta sukuni. Lokacin Al'amin ya tashi, na masa wanka, sannan na zuba masa abinci. Yana zaune ina kallonsa yana cin abincin. A zahiri kallonsa nake, amma a baɗini na yi nisa ne a cikin tunanin neman hanyar da zan riƙa samun kuɗi, tunda su ne tikitin farin ciki na a gida. Na sauke ajiyar zuciya jin Al'amin yana girgiza ni, ya gama cin abincin. Muka tafi kicin na wanke masa hannu, sannan na bashi ruwa ya sha. Muna fitowa Ummi yarinya maman Yusuf da suke tafiya Islamiyya tare ta shigo suka tafi. Sai lokacin nima na ɗebi abincin kaɗan na ci. A madubin banɗaki da na shiga alaula na tsaya na ƙarewa kaina kallo. Ni dama jiki ba auki ba, damuwa duk ta sake tsotse ni, na yi baƙi kamar mara lafiya. Na ɗauro alaula na fito, na ji Bilal yana kira na. Hijab na sa na fita ina ɓata rai. Ganin Abubakar da wanda ban san shi ba ya sa na ɗan saki fuskata. Na zauna kan hannun kujera muka gaisa a gurguje suka tafi. Ledar da ke kan center table ya nuna min ya ce, "Ga magungunan nan. Kai da ka ce baka da kuɗi?" Na faɗa ina tsare shi da ido. Tsare ni ya da ido shi ma yana wani murmushi wanda na tabbatar akwai wata manufa a ƙasan zuciyarsa. Na ɗauke kaina gefe saboda bana fatan nan kusa ya ci galaba a kaina na sako. Yana fatan ya fahimci fushina kuma ya canza yadda nake fatan ya kasance. To na samu na siyo. Kina ta fushi.
Wai kina zaton da gangan zan ki siya mata magani ne alhalin ina da kuɗin siya? Ya faɗi yana karya harshe. Tsakin da ban zata ba ya ƙwace min. Na miƙe tsaye ina cewa na tabbata ko maganin 100,000 ne Nasir ba zai yi maka lamuni ba. Amma saboda baka damu ta rayu ko ta mutu ba, faɗa kai akan me yasa zan kai ta asibitin kuɗi a rubuta mata magani mai tsada. Ni da na haife ta ina son a bata, kuma na nemi kuɗi tuntuni na siya mata magani. Don haka ka mayar ka karɓo kuɗinka, mun gode. Na wuce ɗaki saboda kukan da ya taho min. Yana shiga na mai da ƙofar na rufe, na jingina da jikin ƙofa na fashe da kuka. Bayan na idar da sallar la'asar ina lazumi, na tuna da oil ɗin da nake mata sirace da shi ya ƙare. Goya ta ne na ɗauki jakar da na zuba sauran kuɗin, suka ce na ɗauke su inda na ajiye. Sai da na duba duje kukuna na da inda nake ajiyar kuɗi, amma ban gansu ba. Na koma na zauna gefen gado na zabga tagumi, hawaye suka fara taran min a kurmin idona. Waye zai ɗauki kuɗi gida daga ni sai yara? Zuciyata ta riƙa raya min Bilal ne kawai zai yi hakan. Amma da wace shaida zan kama shi? Tun da muke bai taɓa ɗaukar min kuɗi ba ba tare da sani na ba. Sai dai na ɗauka da hannuna na bashi. Amma kuma idan ba shi ba waye ya ɗauki kuɗin? Kuka na zauna na sha na gode wa Allah. Yanzu idan na masa magana, ko da a ce shi ya ɗauka, na san tashin hankali zan janyo wa kaina da sai na gwammace ban yi maganar ba. Idan kuma na yi shiru zan cutu, don su kaɗai ne kuɗin da suka rage min. Su nake so na lallaɓa a hannuna zuwa wani lokacin. Kwanciya ne na ci gaba da saƙa da warware yadda zan ɓullo wa al'amarin. Abban dai bani da kamarsa. Shi kaɗai ya fahimce ni, shi ne kuma ba zai gajiya da ni ba. Na tashi na ciro wayata daga caji. So uku ina danna layin Abba sai na katse, don ban san me zan ce masa ba. A tsakanin shekara ɗaya sau biyu yana bani jari, wanda da a ce da gaske kasuwancin ne da yanzu sun haɓaka, amma muka tare da ni da Bilal muka cinye su. Miliyan 1 ya bani da farko akan na je na kama wani abun. Idan ya ga kamun ludayin sana'ar sai ya ƙara min wani abu. A raina a lokacin Anti Labiba ne niyyar na ba kuɗin. Tana siyar da kayan kicin da kaya irin fat-fat ɗin nan. Na san ko a cikin unguwar da nake zan yi cinikinsu, don da kusan kowane gida akwai yara ƙanana. Tsautsayi farin ciki ya saka na ba Bilal labari, shi kuma ya kawo min shawarar gwada exportation. Kamar yadda ya ce shi ma yanzu abin da yake so ya kenan, wani abokinsa yana harkar fitar da riɗi da citta. Lissafin da ya min duk da kuɗin ba su da yawa, a cewarsa a zuwa ɗaya za a iya samun ribar 200,000 zuwa sama. Kuma aƙalla duk wata suna tura kaya sau biyu. Da haka na bayar da kuɗin ya haɗa da nasa, sai mu riga karɓar ribar. Haka na bashi ba tare da na yi shawara da kowa ba. Har yau kuma babu kuɗin babu riba. Da na masa magana bayan an shafe wata 2 bai ce min komai ba. Cewa ya wai motar da ta ɗauko kayan daga ƙauyen da aka siyo su, ‘yan kidnapping sun ƙwace ta. Shi kenan magana ta wuce. Haka na sake koma a karo na biyu akan ƙara samun jari a wajen Abba. Sai ya bani zaɓi, saboda ya ce kuɗin da ya ware a lokacin wanda zai biya min aikin hajji ne. Idan na yarda ya bani rance a ciki, tunda akwai sauran lokaci da sharaɗin zan maido masa su. Kuma na karɓa, tunda na san zance ne kawai yake yi. In dai Allah ya nufa tunda ya niyya zai biya min na je. Na san kuma ko da na mayar da kuɗin ma ba karɓa zai ba. Wannan karan Anti Labiban na bawa, aka kawo min kayan yara, kuma Allah ya buɗa min kasuwar, kankace me suka ƙare. Sai dai kafin na haɗa kuɗin na sake bata a kawo wasu, na cinye rabi. Da aka sake kawowa dab da sallah, ƙarshe ya saka na ba yaran yayyinsa akan zai siya, har yau kuma bai bani kuɗin ba. Shikenan jarin ya karye. Ido da kunya kuma na sake komawa. Sai da Abba ya kira sau biyu kafin na yi ƙarfin halin ɗagawa. Muka gaisa kafin ya ce ina kan hanya ne. Sai da na sauka yanzu na ga kiranki. Kuma ɗazu na shigo unguwar taku wata gaisuwa. Kamar na leƙo na ga wannan maƙiweciyar matar tare da kuke min rowata, sai kuma na wuce. La abada ka zo ai, ba ta da lafiya ma. Shi yasa kwana biyu kuka ji mu shiru. Na faɗa. Ya tambaye ni me ya same ta, na gaya masa har da sunan magungunan da aka rubuta mata. Kafin ya mata addu'ar samun sauƙi. Jin yana ƙoƙarin kashe wayar yasa na ce Abba, dama likitan ya rubuta mana wani test ne, ya ce idan ta sha magani na kwana 3 bata samu sauƙi ba, mu yi. Kuma yau kwana 3 da sauƙin jikin, amma ba yadda na zata ba. Shi ne nake tunanin ko zan mai da ita a yi. Ya kamata dai a yi test ɗin. Na ɗauka ma ai sai da suka yi kafin aka bata maganin. Amma dai ba Dr. Bashir kuka gani ba ko? Don na san shi baya rubuta magani kai tsaye. In dai symptoms yana buƙatar a yi test sai ya tabbatar da abin da yake damun mutum kafin nan. Cewar Abba. Shiru ne, Ya sake cewa, ki tabbatar goben to kun koma an yi test ɗin. Allah ya sa ba pneumonia ba ce. Ai kuɗi ne ba ni da shi, shi ya sa da yau ɗin ma zan mayar da ita. Na yi ƙarfin halin faɗa. Ya ɗan yi shiru kafin ya ce, babanta baya nan ne? A'a, yana nan Abba. Cewa ya waina bari cikin wani satin in an yi salari tukunna. Wace irin magana ce wannan? Ita rashin lafiyar yarinya za a ce a jira har wani lokaci? Zan tura miki da kuɗi yanzu nan, ki kama hanya ki mai da ita asibiti. Duk kuma yadda aka yi ki sanar da ni. Abban ya faɗi kamar cikin fushi. Daidai lokacin Bilal ya shigo ɗakin. Na yi masa kallo ɗaya na ci gaba da yi wa Abba godiya.
Ke dai biki ji daɗi ba Halima, kuma biki kyauta a kanki ba. Duk da dai ƙaddara ta riga fata. Allah sarki Abba, kai dai ka sai da akuya ta da tana ci maka danga. Wato idan haƙi ya tashi tambayar Bilal ko? Sai ya raina kansa. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har ku.